ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 3 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 2 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata A'malul Qulubi, sannan muna cikin ibada ta biyu, ta huɗu, ita ce at-tawakkul. To ya tawo ƙarshe ma, yanzu zai kawo mana wani babi da ya kulla mana mai suna min qisasil mutawakkilina, kissar masu dogaro da Allah. Hakan za ta ƙara zaburar da kai. Duk dai hanya ce ta da zaburar da kai, kai ma ka rinka dogaro da Allah in ka ji kissoshin. Waɗannan kissoshi tun abin da ya faru ga annabinmu ne da shauransu, wanda kai kanka a yanzu haka ma za ka ji kana da kissar wani wanda da ya dogara da Allah, ko a karan kanka kai kanka da ka dogara da Allah ka ga mafita. Ina fatan an gane. To shine malamin ya dan mana tsakuri a ciki, ya ce inna min al-umuri allati tahta al-abdi tahuthu kai. Inna min al-umuri allati tahuthu, tahuthu ne na wajen na kuma an ce tahta ko? Kuma an ce tahta ko? Eh, ku gyara. Ku gyara. Inna min al-umuri allati tahuthu al-abda, tahuthu, huthu, haffa, yahuthu, zaburarwa kenan. Yana daga al'amuran da za su zaburar da bawa, allati tahuthu, an gane ko cace sai ka ƙara maɗugo. Eh, ai ban za ka yi haddar ba, yanzu sai ka saurara ka ji karatu. A'a, ai wayo za ka yi mun, yanzu za ka yi haddar kenan. Inna min al-umuri allati tahuthu al-abda, take zaburar da bawa ala tawakkul ala Allah, kan ya dogara da Allah, wa ta'alluqi qalbihi bihi, ya ƙara dan farar zuciyarsa da Allah. Sima'u qisasus salihin, kaji ba? Yana daga al'amuran da za su zaburar da bawa ya ƙara tawakkuli ko zuciyarsa ta ƙara ɗan faruwa da Allah ko jin sima'u kenan, jin qisasus salihina, kissoshin bayan Allah nagari, almutawakkilina ala Allah, wanda suka dogara da Allah. Wa ma asabahum, da irin abin da ya same su min na'ama'a, na nimomi albarkacin tawakkuli. Bi sababi mai gashi nan, bi sababi tawakkulihim as-sadiqi, saboda sababin dogaron su ga Allah na gaske, alallahi ga Allah, domin dogaron ma sai dan gaske, dogaron su ga Allah na gaske. Wala ra'sa ha'ula'il mutawakkilina, ya ce kai shugaban masu dogaro da Allah ɗin nan, wanda yake shine kan gaba, shine shugaba, rasuluna annabinmu, rasuluna annabinmu. Duk duniya ba wanda ya fi dogaro da Allah, shine shi. To shi za mu fara baka labarin sa. Bari mu fara baka labarin dogaran sa ga Allah. Annabiyu annabinmu, wa sahibu saifi, da mai takobi da ya zare a kansa zai kashe shi. Annabiyu wa sahibu saifi, barka da labarin. Lamma nazala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma ashabihi fi wadin, lokacin da annabi ya sauka sun tafi wani yaki. To a cikin tafiya ana tafiya akan zo zango ai a zauna a dan ci abinci a huta a yi bacci, sannan a ƙara danna a yi tafiya, ai haka ake. To an zo wani kwari da shi da sahabbansa, sai annabi ya ce to kowa ya je ya huta. Annabi shi al'adarsa baya son zama cikin jama'a, shi ma yakan ƙoƙarin ya kaɗai ta can wani gefe guda, an gane ko, dan ya ta munajati da Allahnsa. An gane, kowa sai ya je ya samu gindin bishiya ne, gindin wani dutse ne, haka ake kakkaso a huhuta. Annabi ya tafi gindin wata bishiya, fa'allaka, an gane, saifahu fi shajaratin, ɗau takobinsa sai ya rataye ta a jikin wata bishiya, ƙarƙashin bishiyar ya kunce sa. Fatafarraqan nasu, mutane kowa ya rarrabu, fil wadi, a wannan kwarin, yastazilluna fi shajari, suna inuwantuwa a cikin itatuwa. Kowa ya tafi wajen wata itaciya don ya samu inuwantuwa. Biyu ne, mutum biyu ne, mutum uku ne, duk aka kakkaso. Falam yar'uhum, babu wani abu da ya gigita su, illa wan nabi yad'uhum, sai suka ji annabi yana kiransu, dole a gigita a irin wannan wadi, ko haka ba ne da aka fito yaki. Sai suka ji annabi yana cewa ya ashabi, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Fa atauhu, nan da nan suka je kuwa a guje. Fa iza bi shakhsin, sai suka tadda wani mutum a tsaye, wa sayfun saqidun, ga takobi ta faɗi daga hannunsa. Fa qala ar-rasulu, sai annabi ya ce inna rajulan, kun ga wannan mutumin, atani, shi ya zo min, wa ana na'imun, ina bacci. Fa akhadha saifa, ya riƙe wannan takobin tawa da take jikin ainihin me itaciya. Fasta kaista, na farka, wa huwa qa'imun ala ra'si, kawai sai na gan shi a kaina da takobi sultan azari.
Falam ash'ur, ya ce wallahi ban ji wani abu ba, ban fahimci komai ba, illa wasaifu sultan fi yadihi, sai ga takobi kawai a hannunsa, ai masalulan Azare, shine sultan, masalulan Azare. Fa qala li, sai ya ce ni man yamna uka minni, yawa zai hana ni kashe ka? Qultu, nace Allah. Shikenan, sai nace Allah ne zai hana ka. Sun maƙala fi saniya, ya ƙara faɗe faɗe na biyu, man yamna uka minni, yawa zai hana ni kashe ka? Ƙala, annabi ya ce, ƙultu Allah, na ce Allah. Ƙala, ya ce fasha masaifa, ya takobin ta faɗi, ai a game da hu sai ta faɗi. Ha huwa za jalisun, gashi a zaune, ni kuma yana ɗau takobin. Haka wata ruwaya ta ɗauko. A wata ruwayar annabi ya ce ni kuma yana ɗau takobin. To mahallin karatun dogaro da Allah ne tsantsa, ba dan haka wannan mutumin mahala ya fatattaka ka, ko bai kashe ka baya sassara ma, ko ba haka ba ne? Gangariyan kafi ana ce ma gaurasu, amma ya musulunta, sunansa gaurasu. Da fata an gane, gaurasu sunansa gaurasu. Sai annabi ya ce to ni kuma yanzu zai hana ni kashe ka? Shi kuma babu Allah ai, ko ba gaba ne da ya ce Allah ɗin shi ba, babu Allah. Ya ce yanzu zai hana ni kashe ka? Ce je gana yafe ma. Shi ne sababin musuluntarsa. Na fata an gane shi kuma kaga ai shi ne ya jawo hankali kai annabi kenan, da haƙuri da tausayi malam, da jin kai malam. Shi kenan fa huwa zalitu, shi ne da ya kirawo sabai don ya nuna musu dogaro da Allah, sannan a matsayin shi fa annabin Allah ne. Don wannan duk abubuwa da Allah ya yi wa annabi Muhammad yana ƙara tabbatar mana annabin Allah ne shi. Dan Allah yana gane dan annabin Allah, Allah ne yake kare kayansa. An kiyaye da kyau ko? To shine saboda haka hadha huwa tawakkulu. Malam ya ce kaga wannan ai dogaro ne da Allah kawai. Wat tafawidu, kaga wannan ai sallama lamari ne zuwa ga Allah. Wal isti'ana, kaga wannan taimako ne ga Allah, neman taimako ne ga Allah. Ka nemi taimako ga Allah, in ka dogara da Allah, an gane zaka ai wannan shine aka ce ma baka kissoshi, baka labarin waɗanda suka dogara da Allah kuma suka samu mafita, zai ƙara zaburar da kai, kai ma ko ka dogara da Allah zai ƙara zaburar da kai. Yanzu muka fara, mun yi ƙwaya ɗaya, zai ba mu kisasul mutawakkilina ne. To mun fara ba da ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta biyu ya ce annabiyu, muna nan kan annabinmu, annabiyu fil ghari, annabi a cikin kogo, kogon sauro kenan lokacin da ya hijira. Ana bi Bakrin, wannan sai na Abubakar ne zai ba mu labari, dan su biyu suka fita. Yace an karbo daga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu kale ya ce qultu lin nabi, na faɗa ga annabi, wa ana fil ghari, a lokacin muna cikin kogon Hira, daga ni sai shi, kogon sauro kai ba kogon Hira ba ne. Sai na ce da shi ya annabin Allah, law anna ahadahum fa nazara ta taqadamaihi, da faɗayansu zai kalli diga diginsa la basara na da ya gamu. Sun zo sun kewaye, sun samu damar zuwa wajen. Labarin da zaka ji an ce akwai gizo-gizo, akwai ainihin kuciya ta yi kwai, wannan bai inganta ba. Duk wannan labari ne wanda aka kirkiro shi aka jingina shi a kissar, bai tabbata ba. Dan ita kanta kissoshin tarihin annabi sai an tace su, duk kuma malamai sun tace mana. An gane ko akwai alhufaz masu kiyayewa, an gane masu duk sun tace mana, duk wannan bai tabbata ba. Aka yi shiga cikin wannan kogon kawai, su kuma da suka zo suka tsantsaya kawai, suka leƙa, suka leƙa, suka leƙa. Shine abin da sai na Abubakar yake faɗa, ya ce da faɗayansa zai kalli diga diginsa zai gan mu, amma gashi kamar ni yanzu da kai ina haka, ina kallon kamar zura ido ma muna kallon juna, amma bai baka ganni ba. Ban da Allah yake haka. Dan sai na baka cewa wallahi haka mun yi haka da su, duk muna kallon juna, amma su ba su gan mu ba. Sai annabi ya ce ta faqala ma zannuka ya Ababakrin bithnaini, me kake zato ne da mutum biyu? An gane ko Allahu thalithuhuma, Allah ne fa na uku yana tare da mu. Kana nufin mu biyu ne kawai? Allah fa shine na ukun mu yana tare da mu. To a nan ba ana nufin ya sauko yana liƙe da su ba ne, yana tare da su bil ma'iyya. An gane ma'iyya ta at-ta'yidi wan nasari da dafawa, kamar yadda yanzu ce Allah yana tare da mu. An gane kamar yadda yanzu gwamna zai zo in ya taro ana ya ce to muna nan tare da ku, kalmar muna tare da ku gidajen ku ya shiga lillike muku, kalmar yana tare da ku zai dafa mana ko. Shugabanni ba sa zuwa yanzu mu zo ana tattauna su ce to kwantar da hankalin ku, Allah da muna tare da ku, ko ba haka ba ne ko muna tare da ku, kalmar muna tare da ku za ku ji daɗi a rai, za a ringa kawo tallafi kenan ko za a ringa kawo agaji ko za a ringa menene, za a ringa kula, za a ko haka abin da ake nufi kenan. Amma ba Allah yana tare da mu a liƙe da mu ba. An gane ko wannan babu shi, Allah yana can sama, saman al'arshi. An gane, amma kuma yana tare da bayinsa muminai. An gane wannan ma'iya ce hasa, sannan yana tare da duk halittansa ma yana kallon su, ita kuma wannan ma'iya ce amma.
Na fata an gane ko? Akwai kulawa da Allah yake na bayansa. Duk yanzu abin da yake ƙasa da sama duk ina ƙarƙashin Allah, yana riƙe, Allah yana riƙe da shi, yana kula da kayansa. To akwai wata kulawa kuma ta musamman da yake bawa bayinsa muminai, ita ce ake cewa ma'iyya khasa. Sakamakon biyayya da kake wa Allah, shi ma sai ya kula da kai. Dan Allah ana ganewa? To ita ce wannan. Me kake zato? Allahu salisuhuma. Hadha huwa tawakkul. Wannan ma dogaro ne ga Allah da suka yi, da sayyidina Rasulullahi da sayyidina Abubakar da duk gaba ɗaya sun dogara da Allah. Illa na annabi ya linka na sayyidina Abubakar, yasa sayyidina Abubakar ya dan dima wuce ina, amma shi ya kaga cewa ime la tahzan inna Allah ma'ana, ba haka ya ce ba? An kai zai qulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Kaga shi ya damu, an gane, bai kai na annabi ba, ya damu, ya tsure igigi ce ka kwantar da hankalinka, shikenan ya samu nutsuwar kuwa. La tahzan, kar ka damu, kwantar, inna Allah ma'ana, ma'iyya ce da nake gaya muku ta taimako, Allah yana tare da mu. An gane? Dan haka babu wani abu da zai faru kuwa. Haka aka yi kuwa, suka guji suka tafi, yadda annabi ya kwana 3 a cikin wannan kogo. Saboda me? Hikima ce da strategies. Ba ce kawai dan ka dogara da Allah ba ka fito ka ce gani. Shi ma ba ce ba an ce a riƙe asbabu ba, duk ba shine maganar da muke yi ba. Ba tsari ba ne ka ce kawai ku don kun tana da makami, kuna da kayan yaƙi, kuna da komai, ku ce bari mu taru ga wata abokan gaba gadaga, a yi wani tsari da yadda za a ci nasara ba tare da an ƙarshe ko ɗaya daga cikin ku ba. Wannan shine dabara. Amma ba ka ce mu tafi ba, an kashe 1000 ba matsala, mun kai 100,000. Ina ba a so ake aje yaƙin a dawo mutum ɗaya bai mutu ba, amma kun ragargaza su, kun kashe ku. Tsarin da annabi yake gani, duk annabi ne ya koya mana wannan. Wani strategy ne, ba an tawakkuli ne ga abin. Akwai wanda ya fi wannan tawakkuli da an zo din amma Allah ya tsare su. Ana ganewa da kyau ko? Tsari ne. Sannan ba za a gansu a hanya ba. Tsawon kwana 3 nan aka ana ta neman su, ana ta neman su, kaga suka gaji da nema suka hakura. Sannan bayan kwana 3 annabi ya fito da shi da sayyidina Abubakar, suka danna har suka je ba wanda ya gansu, in ban da Suraqatu da ya gansu, shi ma kuma Allah ya ƙara tsare su. Ko ba haka ba ne? Haka ya koma. To wannan shine tsarin. Hadha huwa tawakkul. Mala ya ce wannan shine tawakkuli. Wat tafawid, da me kauya ya zahara, haka yake bayyana fi auqatil azimati, a lokuta na bala'ai da masifu. Al'azimati yana faruwa a gare ka wani lokaci na masifa da bala'i zai bujiro ma, kai ma ka dogara da Allah sai kaga Allah madaukin sarki ya kama ɗauki. Jaliyan wadihan, an ka lura wannan bayyananne ne yadda annabi yayi. Ya zaharu, yana bayyana anna hadha al-abda, cewa wannan bawa qalbuhu mubtaqirun ila rabbi, zuciyarsa tana mai buƙatuwa zuwa ga Allah, haka yake bayyana. Mutawakkilun alaihi, yana mai dogaro a gare shi. Mufawwidun amrahu ilaihi, yana mai fawwala lamarinsa zuwa gare shi. Khususan, kai ballantana ma, idza lam yakun hunaka asbabun, lokacin da duk wani sababi babu, duk wani sababi babu, illa me? Illa tafawidul amri ila Allah, sai fawwala lamari zuwa ga Allah. Irin wannan lokaci nan da nan kai ma za ka gaggawa, kai ma za ka ga nan da nan Allah ya kama ɗauki. A yayin da ka rasa duk wani sababi, koma zuwa ga Allah. Kana koma zuwa ga Allah, ga nan da nan Allah ya kama malam asbabun ɗauki, sai ya kama kai ma sababi na ɗauki. Wannan ƙwayoyi ya kama na sanan da yawa. An gane ko? Ai dan tsokaci ne nan, dan tsakure ne, amma irin wannan tawakkali na annabi da za a jero littafi guda za a yi. Ana ganewa? Almar'atu wa anazatuha, ga wani tawakkalin na wata mace da ita da dabbobinta. Anazatu dabbobinta kenan, na bata an gane, dabbobi da take kiwo, awakai, awakai da take kiwo. Wa haka kissatan ya kamata nan a ce, ba ya ce wa haka, ya ce wa haza wa hazihi qissatun, sai ce wa haka qissatun latifatun, a sai dai a ce qissatan latifatan. Ni ma na ci gyaran sa a nan. Wa haka qissatan latifatan, an gane haka ai bi ma'ana khudh. To in ku aka ce khudh ce, dan duk inda haka ta zo tana zuwa da ma'anar khudh, tana ga cikin ainihin mai asma'ul af'ali. An gane khudh karɓi, to ba za a ce qissatun ba dawilatun kuma latifatun, sai dai a ce qissatan latifatan. To mu ce kuskure ne na bugu. Wa haka qissatan latifatan, ga wata qissa malam mai daɗi mai gardi, tadullu ala mada ahamiyati tawakkuli, da take nuna maka muhimmancin dogaro da Allah. Wa ma yujnihi almutawakkilu, da abin da mai dogaro da Allah yake samu min alfa'idatin na fa'ida. Rawaha al-imam Ahmad, Imam Ahmad ne ya rawaito ta. An annabiyin, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala, annabi ya ce inna mar'atan, an yi wata mace, fihi ay yaqsudu fi baitin, yana nufin fi baitin, ay ashara ilaihi annabiyyu, sai annabi ya nuna wani daki, ya ce a wannan ɗakin an yi wata mace a wannan ɗakin.
An gane, fa kharajat fi sariyatin min almuslimina, sai ta fita cikin wata sariya daga cikin musulmai. In an ce sariya, a zaɓo su mutane a ce su je yaƙi ba tare da shi kwamandan yaƙin ya bi su ba. Ita ce sariya, kamar yadda annabi yake zaɓar ainihin mayaƙa ya ce ku je ku kai yaƙi. An ce mafi yawanta 400, mafi ƙanƙantar ta mutum ɗaya ma aka aika ya zama sariya. Wa tarakat sintai asharata anazan laha, sai ta bar ainihin wato awakanta guda 12, wasisi taha, da kuma ainihin wato magazal ɗinta. Gashi nan ya fassara mana ai magazalaha, wato abinda take yin saƙa na auduga, an gane ko, sai ta bashi duk a ɗakin nata. Kanat tansiju biha, da wannan abin saƙar take saƙe tufafi da shi. Fa baqad ana zan min ganamiha wa sisitaha, ba sai ta rasa dabbobin nan nata ba da ta dawo, da kuma shi wannan abin ainihin kaɗin nan nata sai ta rasa shi. Faƙalin sai ta ce ya rabbi, ya Ubangiji na, innaka qad manta, ai ka ce kayi lamana ko, liman kharaja fi sabilika ko, ga wanda ya fita tafarkin ka, ya fita yaƙi dan kai ko, an ta hafaza alai, ka ce za ka kare shi.
ومن يخرج من بيته.
Wa inni qad faqadtu anazan, to gashi na je yaƙi na dawo, da ni aka fita yaƙin, na je na dawo na rasa dabbobi na, min ganami, na rasa dabbobi na, wasisiyati, na rasa magazali na, na rasa ainihin wato abin kaɗi na. Wa inni an shi duka an zai wasisiyati, to ina haɗa ka da Allah, a dawo min da kayana, a dawo min da dabbobi na, ko ba ka ba ne, a dawo min da ainihin wato magazali na. Faja'ala rasulullah, sai annabi ya zama a nan ya zakuri shiddata munashadata, yana gaya mana tsananin lallasar Ubangiji da ta ringa yi. Ta ce Ubangiji a yi min, tana lallasar Allah, don tsakaninka da Allah sai lallashi. Ta ne wa Allah kirari, tana Ubangiji a dawo min da kayana, Ubangiji ina lallasar ka a dawo min da kayana. Fa asbahat anazuha wa misluha wa sisatuha wa misluha. Malam ana waye gari malam sai ga dabbobinta da kwatankwacin dabbobinta linki, sai ga magazalinta da kwatankwacin sa linki, tunda ya ce wa misluha, sai ga dabbobinta guda 12 da linkin 12, sai ga magazalinta da linkin wani ma. Fa ya subhanallah, shi ma malam ya ce kai ya mamaki ko, dan ana cewa subhanallah in kana mamakin abu, ana yin subhanallah litta'ajjubi. Fa ya subhanallah, fa hadhihi allati sadaqat fi tawakkuliha, ta dogara da Allah ne cikin tawakkulinta, ala Allah, ga Allah. Lam yahfaz Allah laha ta'ala anadha faqad, ba ma kare su Allah yayi ba, faqad da'afaha ko faqad me zada hadhifa, sai da Allah ya linka mata, banda kariyar da aka yi mata, sai da Allah ya lillinka mata. Ka san me? Bi sababu sudiqit tawakkuli, saboda gaskiyar dogaro da Allah, gaskiyar dogaro da Allah malam shi muka rasa. Wallahi muka samu gaskiyar dogaro da Allah malam, Allah ka ba mu. Allahumma inna nas'aluka sidqat tawakkul alayka wa husnul menene wa husnul zanni bika. Allahumma inna nas'aluka sidqat tawakkul alayka wa husnul zanni bika. Sahabin annabi ne yake yi ko, wanda ya rawaito mana me ko kissan nan ta Ukashatu ko, tunda ya ji Ukasha sidqat tawakkul yake da shi, aka ce sabaka biha Ukasha. Sahabin da ya rawaito mana addu'ar da yake kenan, Allahumma inni as'aluka sidqat tawakkul alayka wa husnul zanni bika. Kaji malam Abu Musa ya haddace tun sanda muka karatun. An gane ina da kyau, tunda yau malam shi muka rasa, muka samu sidqat tawakkul, a ana da dogaro da Allah, da haka zaka ji a baki, ko ba haka ba ne? Amma da abin ya kama ya ga babu, tunda da shi din ai da yanzu ya kawo daukin. In dai kai da gasken wallahi yanzu ne, in dai kai da gasken. A gane a ai ko ta baiwa Allah ma ko da muka taba jin labari da annabi ya ba mu, ita ma bani Isra'ila. An gane ko, da sarki ya gida, bayan ya gama gidan kawai ya ga ƙofar gidan akwai wata dattijuwa, ya kamata gidan nan nata ce an siye, saboda ta ko ina an ka tawo a ringa gano gidansa shi, kada wani gida ya ringa tsare gidansa ba a gan shi ba. Sai ya ce ki sayar mun, ta ce ba zan sayar ba, ki sayar mun ba zan sayar ba, ki sayar mun ba zan sayar ba. Yake nan ba ta nan kawai ya ce a baje gidan. Ka ji zalunci, aka baje gidan kawai. Tana dawo ta ga fili, ta ce Allah in bana nan kai baka nan? Haka kawai ta daga hannu ta ce ya Ubangiji in bana nan kai baka nan, za ka bari a yi mun haka? A take a nan Allah ya ce da mala'ika je a rusa gidan wannan mutumin da mutanen da suke ciki ma a baje gidan. Ta ma kissa ce da annabi ya ba mu labari ta bani Isra'ila, aka baje shi, shi ma da mutanen ce ba ma saurara musu ba, a ce kai ku fito ko. Su duka tawakkuli ne ala Allah kawai, da yadda da Allah. Allah in bana nan kai baka nan, ka bari aka yi min haka.
Allah shine azizun ko shine alqawiyyu ko, a take anan Allah ya baje shi. Ku kiyaye zalunci, an gane ko? Kuma ku ce za ku taɓa rauna ma wanda ba yi da kowa dama dama ka karfa irin su Basiru, ya ga Allah ya ƙyale shi da karfinsa. Taɓa rauna, an gane? Da Allah ya datar da mu. Almar'atu wat tanuru, ga wata kissar take nuna mana dogaro da Allah. Mace da tanur, in an ce tanur shine me? Shine tanda, tanderun gurasa. An gane? Kaga mukan ce mata tanda ko tanderun gurasa. Wa kazalika zakara al-imam Ahmad, haka Imam Ahmad ma ya rawaito mana rahimahullah, ya ambata mana bi sanadihi, da sanadinsa, an Abi Hurairata, har yanzu Abi Huraira, annahu qala, Abu Huraira ne yake ba mu labarin, yace bainama rajulun wa imra'atun lahu fi salaf al-khali, wani mutum ne da shi da matarsa a zamanin da ya gabata, as-salaf al-khali, zamanin da ya gabata kenan, la yaqdirani ala shay'in, ba su sami iko kan komai ba, ba su da komai. Fa ja'a ar-rajulu min safarihi, sai mijin nan nata ya dawo daga tafiyarsa, fa dakhala ala imra'atihi, ya shiga wajen matarsa, ja'ian, tana fama da yunwa, ba su da komai mala, matsiyata ne. Kada asabatuhu masghabatun shadida, shi ma yunwa dan masgaba yunwa kenan. Akwai shakurani ko? Ko akwai shakurani masgaba? Akwai shakurani wannan kalma fi masgaba, yatiman za mata raba fi masgaba, yunwa matsananciya kenan, yunwa. Eh, me kace? Fi yaumin zai masgaba, wato mutum ya rinka ciyar da wani maraya mala, shi ne ya ce yatiman, ya rinka ciyar da wani maraya, amma fi yaumin masgaba, a wuni wanda ake fama da yunwa, tallafe shi da abinci. Wannan akwai lada mai yawa. Yanzu yanzu na Allah zai mara gurguzo na zunubi. Faqala limra'atihi, sai ya ce da matarsa, a inda ke shay'un, kin yana da wani abu da zamu dan ci? Qalat, ta ce na'am, kware kuwa. Abashir ataka Allahu rizqallah, ataka rizqullah, tace arzikin Allah ne ya zo ma. Ka san Allah ta faɗi haka ne ma annaha laysa ladayha shay'un, ba ta da komai. Ci malam akwai abinci? Ta ce akwai, Allah ya kawo arziki. Ba ta da komai kuma. Ka san menene? Lakinnaha athiqa, kawai yadda da Allah, ta amince Allah, tawakkuli ne na gaske. Wal i'timadu ala Allah, dogaro da Allah kawai ta yi, ta ma ba ta da komai, yunwa take ji. Ita ce akwai arzikin Allah, Allah arzikin Allah ya zo. Wa raja'ullah, kawai dogaro ne da fata da ƙaunar Allah. Fastahassaha, wannan ne ya zaburar da ita. An gane da kyau. Faqala, yace wai haki ibtagi in kana indaki shay'un, yace wai haki kai canki, tashi ki je ki lalubo mun, saboda yana fi masu gabatin ko ce je ki inda wani abun ya gaggawa dan Allah ke kawo min, yana karkarwa malam. Qalat na'am, tace hunayya, tace dan saurara dan mintuna, narju rahmatallah, muna sa ran rahmar Allah. Haka tace da shi, dan saurara in mintuna yanzu zaka gani Allah ya kawo. Tace narju rahmatallah, muna sa ran rahmar Allah. Hatta idza dala alaihi tawa, har yayin da adawa yunwa kenan ai, shine ga hina ya Arafa salama da ya san kalma ce mai dan tsauri. Adawa ai yunwa kenan, alju'u yunwa kenan. Har yayin da yunwa ta tsananta a gare shi, kala sai ya ƙara cewa da ita wai haki ke fa kai canki, kumi dan Allah tashi, faftagi ki lalubo min wani abu, in kana in dake hubuzun, in dai kina da igura sama, dan Allah je ki lalubo min. Fa atini bihi, ki zo min da ita dan Allah. Fa inni kada balagatu wajahadatu, na kai ƙarshe wajen yunwa. An gane, tana wahalar da ni, na kai ƙarshe. Fa qalat na'am, tace na'am, al'ana yanduju tanuru, tace ka saurara, yanzu yanzu tandar za ta nuna, yanzu yanzu tandar za ta dahu, yanzu zai dahu. Fala ta'jal, kakkai garaje, dan saurara. Falamma an sakata anha sa'atan, ya dan zauna in mintuna, wata hayyana aidan an yaqula laha, ta ƙara kirdadan lokacin da zai ce da ita. Qalat hiya min indi nafsiha, ita ma sai ta faɗa a karan kanta a zuciyarta, to lokumtu ai ya kamata in tashi ne ma yanzu. Fa nazarta ila tanuri, in je in duba tanda da ita ga ya dahun. Da ta dan tunanin sanda zai ce da ta kawo, sai ta miƙe din. Fa qama, sai ta miƙe, fa wajadat tanuraha, sai ta samu wannan tanda ɗinta mala'anu, ta cika da janubal ganami mala. Janubu ba an ce karfata kenan, karfatoci malam ta dabbobi, tanda ta cika da shi karfatoci malam, ba gurasa ba.
Ta cika malam, komai ya nuna ya dahu. Kala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce fa wallazi nafsa abi Abil Qasim bi yadihi, na rantse da wanda rushin lumfashin Annabi Al-Qasim, baban Qasim kenan, Abul Qasim, yake hannunsa, an kaula Muhammadin. An gane wannan magana ce ta bakin Annabi nake gaya maka. La Annabi ya ce law akhadhat ma fi rahayaiha wa lam tanfudha la dahanataha ila yawmil qiyamah. Annabi ya ce irin tawakkulin da ta yi a wannan lokacin, da za ta ɗau mafi rahayaiha, an ce raha shine abin da ake yin niƙa ko abin da ake yin niƙa, dutsen niƙa shi suke ce man raha. To rahayaiha, dutsen niƙan nata guda biyu ne, ɓangarorinsa guda biyu, da za ta ɗaga shi ba ta karkaɗe shi ba, in ji Annabi, da kulli yawmin, inda ba ta karkaɗe shi ba, da kulli yawmin sai ta rinka samun dawa a kai ko masara ko gero da za ta rinka niƙawa ila yawmil qiyamati. Da ba ta ɗaga ta karkaɗe shi ba, wato yana nufin wata ta ɗaga ne ta karkaɗe, da ba ta ɗaga ta karkaɗe shi ba, kullum ta zo za ta ga abin da za ta niƙa a kai, sai dai kawai ta niƙa ta kwashe, in ta kwashe kar ta karkare, lam tanfadaha. Kullum ta zo kawai sai ta ga dawa a kai ta karin ta diba, ko ta ga niƙaƙƙen magari ta diba, saboda tsananin dogaro da Allah. Malam, as-sidqu sidqu tawakkul ake gaya maka. Ya bayan Allah, mu lazamci sidqu tawakkul, kai mu hada da addu'a ma, Allahumma inna nas'aluka sidqat tawakkul alayka wa husna dhanni bika. Ka ba mu ainihin dogaro da kai na gaske Allah, da kuma kyakkyawan zato a gare ka. Dan kyakkyawan zato, rashin kyakkyawan zato ne yake ja mana matsala. Muna mummunan zato ga Allah, wanda kuma duk inda ka zaci Allah nan zaka samu, duk inda ka zaci Allah nan zaka samu. Haka Annabi ya gaya mana, haka Allah ya gaya mana, inda duk bawa ya zace ni nan zai same ni. Ka zace shi mai kirki ne, ka zace shi mai kyautatawa ne, ka zace shi mai dafawa ne, duk dai sai ga yi ma. To me aka ce?
Wurin fa qamat fa wajadtu tanura mal'an junubal ganami, sai aka tafi.
Wara hayaha ta ɗahanani, ƙwarai kuwa, wara hayaiha ta ɗahanani, kawai sai ta ga me? Sai ta ga ainihin wato shi wannan dutsen niƙa ɗin nata guda biyu, malam, tana ta niƙa, tana ta niƙa, shine faqamat ila raha, ita tashi ta ɗauko wannan raha ɗin, fa nafadaha, ta zazzage, shikenan. Da bata zazzage ba, shine ƙarshen maganar. Wa akhrajat ma fi tanuriha, ta je ta ɗauko abin da yake cikin wannan tanda ɗin nata, min janubil ghanami, na karfatan nan, karfatoci na dabbobin nan malam, ta je ta ɗauko. To shine kala Abu Huraira, shine ƙwarai tsallaken da muka kenan. Shine Annabi yake cewa da bata karkade ba din, an gane, lau akhadhat, da kawai tana zuwa da akhadhat ma fi rahayiha, kawai ta ɗauka, walam tanfudha, bata karkade ba, la dahanataha ila yawmil qiyama, da ita kanta rahar ce za ta rinka nika mata wannan garin da za ta zuba a kai har ila yawmil qiyama. Sai dai kullun ta rinka zuwa da shi a nike, an nika ta diba, sai ta daga ta karkade. Jama'a, kuna gane karatun da kyau? Wannan ba zaburar da mu akai ba kan mu ƙara dogaro da Allah mala dan gaske, amma dogaran da Allah shikenan. Allah ka datar da mu. Umar wal majzum wa Khalid was Summu. Yanzu labari za a baka na Sayyidina Umar da kuma wani kuturu da kuma wa da Khalid bin al-Walidi da kuma dafi da ya dogara da Allah kuma ya sha dafi ba abin da ya mas. Laqad zakarat lana kutubul hadisi, littattafan hadisi ne suka ambata mana kissa ta ne, kissa guda biyu. Kada yastashkiluhuma ba'dun nasi, wasu mutane sukan samu rikici akan kissar ko su ce ba su gane ta ba. Wahiya, ga kissar, qissatu Umara, qissar Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, hinama akala ma al-majzumi, yayin da ya ci abinci tare da wa? Tare da kuturu. To dogaro ne kawai ga Allah. Ka san yanzu kai baka da irin wannan dogaron, kakkai karkai. Shi ne ce wasu za su ce ya ta rikitar da shi domin an ce a guji kuturu. To ya kuma Annabi ya ci abinci da kuturu? Bari mu ji. Wa qissatu Khalid bin Walid, da qissa Khalid dan Walid, hina ma shariba min as-summi, lokacin da ya sha dafi. In ka san baka da ainihin mai tawakkali dan gaske, kakka sha dafi. Shine rikicin da yake nufi, za ta yi rikitar da kai. Sun yi tawakkali ne dan gaske. Fa an Abi Safar, ga labarin nan an karbo daga Abi Safar. Qala, ya ce nazala Khalid bin al-Walid al-Hirata. Khalid dan Walid ya sauka wani gari da ake ce mai Hira, a can ƙasar Farisa yake. Fa qalu lahu, sai suka ce da shi ‘yan uwansa sahabban Annabi, Ihdar summa, ka kiyayi dafi. La yasqika hul aajimu, kada in shi asu baka shi. Al'ajim garin Farisa mugaye ne, kafirai ne. Al'ajim, an gane, wanda ba musulmai ba, za su cutar da ɗan uwa musulmi. An gane, balantana ya je garin su can ƙasar Farisa ne. Kar ka yadda su shayar da kai guba. Faƙala, sai ya ce ituni bihi, ku zo mun da gubar ku gani in ban ya ba. Fa ta bihi, kawai aka zo mun da guba din dabin. Fa akhadahu bi yadihi summa qatahamahu, sannan ya kwankwade ya shanye. Wa qala, yayin da zai sha ya ce bismillah. Falam yadurruhu shay'an, ba wani abu da ya cutar da shi. Malam, tsananin dogaro da Allah ne. Har ku rinka wani tsawatar da ni kada in sha wani dafi, ko kawo mun dafin ku gani. Ana kama ya ce bismillah, shine sharadi. Bismillah lam yadurruhu shay'un. Bismillah alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Ai Allah kanta ma ka ringa yi, a ringa yi duk asuba. Annabi ya ce mu ringa yi so uku ko. Fa qissatu Umar bin al-Khattab, malai ya ce ka kissacin ta Sayyidina Umar dan Khattab, yustafadu minha, ga irin fiqhun da ya kamata a fa'idanta a ciki dan mu warware ma karatun. Tawakkuluhu ala Allah, na farko dai dogaro ne ga Allah. Wa zakara ulama'u, malamai sun ambata mana taujihatin yadda suka fuskanci wannan kissa, li hadhihi qissa, sun dan nusatar da mu yadda suka fuskance ta. Suka ce minha anna Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab, daga cikin irin abin da suka warware mana wannan kissar, sun ce arada ta'kida, sai na Umar yana nufin ya ƙara jaddada karfafawa ne ala nafail adawa, akan kore adawa, infection da ake cewa cuta mai ɗauka wacce ake ɗauka. An gane, ita ce infection ko infection disease da ake cewa ana da ake iya ɗauka. To ita ce al'adawa, cutar da tana iya yaɗuwa, ana iya ɗauka. Yana son ya kore mana, ai annabi daman ya ce mana la'adawa, in kaga cuta ta yaɗi Allah ne ya yaɗa ta, ba ita ta yaɗa a karan kanta ba. To shi yake so ya kore mana. An gane da kyau ko? Walam yarid, ba fa yana nufin mukhalafata amrin nabi ba fa, ba fa yana nufin ya kore magana annabi ba ne bil firari min al majzumi, da annabi ya ce a guji kuturu, ba fa yana nufin ya kore wannan maganar ba ne, so yake ya kore mana adawa ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, anna Umar bin al-Khattabi, kaga Umar dan Khattab, arada, yayi niyyar muwasatal majzumi, ya taimaka wa wannan kuturin ne. Taimako ko abu ne mai kyau, li'annahu naqisul hilqa, domin yana da tawayayyar halitta, kowa gudunsa zai ringa yi, ba wanda zai ya ci abinci da shi, yasa yayi ƙoƙarin ya taimaka masa. Na uku, anna hadisa la adawa, kaga hadisin babu adawa, babu wata cuta da take yaɗuwa a karan kanta, innama ya'malu bihi, waye zai aiki da wannan hadisin? Man qawiya tawakkuluhu ala Allah. Shine ni ma haka na gaya ma, ka san kana da ƙarfin dogaro da Allah, shikenan ku ci abinci tare da kai da shi. Amma hadisu firra min al-majzum fa, hadisin da aka ce ka falle ka gudu daga ainihin wato me almajazumi wanda yake kuturu, to fa ya amalu bihi man da'ufa tawakkuluhu ala Allah, wanda ya sai yana da raunin tawakkuli sai ya aiki da shi. Kajin da aka raba abu, akwai masu ƙarfin tawakkuli irin sai da na Umaru, sai ya aikin da la'adawa. Akwai irin mu marasa ƙarfin tawakkali, sai ka guji kuturu. Ko ba haka ba ne ko? Yawwa, in ka san kana da ƙarfin tawakkali, zauna da shi ku ci, ba kuma abin da zai same ka. Dan ka san ko ya same ka, ba za ka zo ka ringa mana la'ari ba, ba za ka zo ka dame mu da surutu ba, za ka dame mu da cewa ai daman ni na jawo kaina kaza kaza kaza. Ko ba haka ba ne? Kana da ƙarfin tawakkali, ko ba haka ba ne ko? Eh, ka je imanin ka kuma ya zazzage. An gane? Eh, to amma an ka san kana da raunin imani malam, to falle firra firra min al majazumi. Wa qissatu Khalid.
Saboda Sun farraka tsakanin kuturtar, suka ce da kuturtar mai ruwa ita ce wannan firar ɗin, wacce ta bushe kuma za ka iya zama da shi.
Ta an dama an yi magani an ce ta warke, ai shikenan. Dan almajazuma ai kuturu ake nufi, ko ai kuturun yanzu ana cewa ya warke, in ya warke ai ba za a ɗauka ba dama. Kuma yanzu alhamdulillah an ce an samu magungunanta, da wahala ka ga bata kafe ba, bata warke ba. In ya warke baka da matsala. Dama muna magana ne akan kuturun, ba warkakke ba. Wa qissatu ya akasari duka ga duk babu ma duk sun warke. Wa qissatu Khalid bin al-Walid, bara warware ma qissa Khalid dan Walid shi ma. Malam ya ce yustafadu minha, ita ma ana iya fa'idantuwa, annahu radiyallahu anhu, idan Allah ya ƙara tabbata, tawakkala ala Allah ko ya dogara ga Allah ne haƙƙa tawakkulihi, haƙiƙanin dogaro ga Allah. Falam yuzihi, sai sa falam yuzihi summu, sai sa dafin nan bai cutar da shi ba.
Walakin sai dai laysa li ahadin fa, ba a ce fa wani mutum an yi kalli da Khalidan ba fa, ka ce bari in koyi da Khalidu bin Walid fi zalika akan haka. Wa li'anna ulama, domin malamai zakaru su ma sun ambaci taujihatin, nusatar da wannan kissar, liqissatihi, sun gaya mana shi ma mafita a wannan kissa. Karka ce za ka yi koyi, ga mafita ta ɗaya: annal amra kana karamatan li Khalid, shi an ce karama ce gare shi. Ka san kuma bayan Allah yan gaske Allah ya ne musu karama. Kai ɗan gaske ne? Bayan Allah ne ɗan gaske ne zaka tunanin Allah zai ma karama? In dai bayan Allah ɗan gaske ne, Allah ya ne ma karama. An gane ita karama kuma dai take da kamar mu'jiza. Idan bawan Allah ne Allah ya bayyana da ita gare shi, sai a ce karama. In annabin Allah ne ya bayyana da ya ce mu'jiza. Ka gane ko? Wannan sai dai mu'jiza, ka ɗau dafi mai fatattaka ciki minti ɗaya ka mutu, amma ka sha a ganka garau, wannan karama ce. In annabi ne kuma sai a ce mu'jiza. Ba ga annabin ya ci ba, ba abin da ya samar. Dan haka fa yukrahu li ahadin, an karhanta ga wani mutum an ya ta'asibihi, ya ce zai koyi da shi, liyan la yaqtulahu summu, dan kada dafin nan ya kashe shi kuma ya kashe kansa. Ka kashe kanka dan kai kasha. To dan haka kada a ce ba a ce wani ya koyi da shi ba. Na biyu, malamai ga taujihin da suka yi: annahu qad yakunu hunaka ahadun li Khalid min annabi, wataƙila zai iya yiwa tsakaninsa da annabi ne, annabi ya lamunce masa, amma lamana annabi ya gaya mar Allah yuzihi summu. Zai iya yiwa tunda annabin Allah ne, zai iya yiwa annabi ya ce kaga kai fa duk wani dafi malam, saboda sun burge annabi, sun yi wa addinin Allah hidima, yadda annabi ya ce masa saifullahi masaluli. Wannan kirari da aka yi ma ai ya faranta wa Allah ne, ya faranta wa annabin Allah ne. Fata fata yayi da kafirai, baya shayi baya tsoro lokacin da za a yi fata fata da musulmai, amma ya zage dantse ya ki shayi malam, ya danna kafiran nan, yadda kafirai suka ringa gudu. Ai bajinta ce malam, ya tarwatsa su. Annabi ya ce saifullahi masaluli. To watakila ana zaton, ana sa ran ko annabi ne ya ma alkawari ya ce kai fa dafi ba zai same ka ba. Wa qad tawakkala Khalidun ala Allah, shi kuma Khalid ya dogara da Allah din, ala zalika wa shariba, ya sha. Duk zai iya yiwa, ina fatan an gane. Ana uku, ma warada fi ba'd riwayati, ya zo a wasu riwayoyin, annahu innama fa'alahu, cewa Khalid bin Walid ya aikata haka ne li ajali an yastaslima al-a'da'a lahu, dan makiyan nan su sallama masa. Shi ma ba taimaka musulunci ba, dole Allah ya kare shi, tunda yayi ne da manufa. Me manufar? Su kansa makiyan nan ce kai, wannan mutumin da ya sha dafi bai mutu ba, mu da muke ba mutum dafi mu lallaba mu bashi ya mutu, in ya zo ya kar mu ya sha dafi, an gane lambuwan kai tsaye take sai suka yi saranda. Aka ce wasu hifazan ala nufusul muslimina, yayi haka ne dan kare musulmai. Na gaya muku ai akwai shi da kare musulmai, wa amwalihim, dan kare dukiyar musulmai. Kafiran nan a zo ba yaƙi ba komai sai saranda, sai ce ku bani ku gani, ya ɗaɗɗaka. Allah ba zai kare shi ba tunda ya gane manufarsa. To duk zai iya wa wannan shine manufofi. A nan za mu iya dakatawa, sati mai zuwa sai mu haɗa da tambayoyin akokuwa, sai mu ga mun haɗa hadda tambayoyin, sai mu rufe su. Allah abin da makaranta ka sa masa albarka, Allah ka sa mu dace. Wannan ka rinka cire shi, sai ka ganan din ya bankare da yawa. In kana barin sa sai ya saurin bankarewa. A ganin za mu tashi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ka jiminci lamarin mu, Allah ka gafarta mana. Ubangiji ka ya kawo mana ɗauki, Ubangiji ka ba mu lafiya cikakkiya, Ubangiji ka kawo mana ɗauki, Ubangiji ka ba mu lafiya cikakkiya. Allah duk abin da ya dame mu, Allah ka shiga ciki, Allah ka yaye mana shi, Allah ka yaye mana. Allahu Allahu rabbi la sharika la, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu rabbi la sharika la, Allahu rabbi la sharika la, Allahu rabbi la sharika la, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Hamidar Rahman.